أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawo muku ta Almabruk TV. Bayanai sun gabata dangane da abin da ya shafi ƙarfin mazakuta ko kuma ƙanƙancewan gaba ko kuma abin da yake janyo ƙarancin sha'awa ga namiji. So amma ya kamata mu san wani karatu guda ɗaya. Karatu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Da yawa daga cikin maza wannan sai ya zo ya ce yana neman abin da zai ƙara ma al'aurar shi tsawo, ya ƙara mata kauri, wanda wannan ba abu ba ne wanda yake gaskiya mai yiwuwa kai tsaye. Dalili da yasa na kawo muku haka shine akwai ƙanƙancewa wadda take ta ɗabi'a, akwai kuma ɗan ƙanƙancewa wadda take ta cuta. Ya kamata mu san wannan. Idan ƙanƙancewa ne na ɗabi'a, ga abubuwa guda biyu da zan kawo wanda in Allah ya so ya yarda mutum zai samu sassauci. Ƙanƙancewa wadda take ta cuta kenan, ba ta ɗabi'a ba. Idan ta ɗabi'a ce babu yadda za a yi. Albasa ne da zuma, ya za a yi da shi? Ku biyo mu cikin wannan shiri, insha Allahu zan muku bayanin yadda za a yi da shi. Amma ga hanyoyi da mutum zai iya bi don fahimtar ko shi wane ne, sannan kuma matar da yake aure ya take. Dole ya kamata a ce mun san wannan. Karatu ne ya biyo ta kai, bai kamata a ce zan zo in yi wannan karatun ba online. Karatu ne wanda yake da matuƙar tsada, yake da kuma matuƙar buƙatar sirri. So amma da yawa daga cikin mutane idan ba ta irin wayannan hanyoyin ba, saƙon baya kai musu. Abubuwa ne guda biyu. Na farko, idan har ɗabi'arka da halittarka ga yanayin yadda take, tun farkon tasowanka har zuwa balaganka yadda al'aurarka take kenan, to kar ka yaudari kanka ka ce wai kai kana so lallai lallai sai ka fi haka. Ba abu ba ne wanda zai yiwu. Allah ya riga ya halicci mutane, ya yi wani dogo, ya yi wani gajere, ya yi wani mai ƙiba, ya yi wani siriri, ya yi wani matsakaici, ya yi wani baƙi, ya yi wani fari, wani wankan tarwaɗa, wani wankan karfasa. To duka gaba ɗaya haka Allah ya yi wa'innan halittun. To a cikin irin wannan haka al'auran mutane yake. To ta ya za a yi idan har mutumin da yake gajere ne ba za ka iya ƙara mai tsawo ba ka ce kana so ka ƙara ma al'aurarsa tsawo? Wannan ba abu ba ne mai yiwuwa. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Amma idan har misali tasowanka ba a haka kake ba, tafiya tana tafiya, kana samun matsaloli, tana noƙewa ko al'auranka na ƙanƙancewa. So wannan akwai hanyoyi da ake bi, shine na ce na kawo maganar zuma da kuma albasa. Yadda za a yi amfani da ita, mutum ya sa ta fito sannan kuma ta ƙara kaurin yadda yake buƙata. To sai matsala ta biyu akan abin da ya shafi gamsar da iyali. Kar ka taɓa tunani yanayin yadda halittarka take, haka halittar matarka take. Dalili kuwa shine Musulunci ya riga ya ba mu kariya daga ɗaukan abubuwa waɗanda suke wanda suka saɓa ma addini, ya yi bayanin yanayin yadda za a yi. So amma akwai ilimi wanda yake da matuƙar tsada da muhimmanci, ya kamata mutane su san shi. Ba zan iya ba da shi ta nan ba gaskiya, amma duk mai buƙata zai iya kira na a waya, za mu yi wannan tattaunawa tsakanina da shi. Magana ta gaskiya, akwai halitta da ba sa haɗuwa biyu kwata-kwata, akwai ɗabi'un da ba sa haɗuwa. Kun taɓa ganin inda aka kashe wuta da wuta? Kun taɓa ganin inda aka kashe wuta da fetur? To baya yiwuwa. Sannan haka nan ba a shan kunu da kananzir, bai yiwuwa. To idan har matar da kake aure ba daidai da kai ba ne, ta fi ƙarfinka, to babu yadda za ka yi, dole ka yi haƙuri, ita ma dole ta yi haƙuri, a haka ku ci gaba da manejin rayuwa. Yawan kashe-kashen aure da yawan ƙorafi akan mazaje dangane da abin da ya shafi kwanciya ba abu ba ne wanda zai ƙare. Idan yau kina auren mutum kika ji bai miki ba, kika ce kin sake shi, gobe kin san wa za ki aura? Ba ki sani ba. So dole ne ya zamanto mutane suna haƙuri da juna, akwai hanyoyi da dama da za a iya bi don gamsar da juna. To amma rashin sani shi ke sabbaba Matsaloli na faɗace-faɗace da rabe-raben aure. To mu sani babu yadda za a yi mutumin da Allah ya halittarsa ƙanƙanuwa ce sannan ya ce yana so ya ƙara mata tsawo da ƙiba, ba zai yiwu ba. Sannan haka ke ma idan har halittarki ke da kike mace mai faɗi ce ko gabanki mai buɗewa ne, tunda kowanne akwai yanayin yadda halittarta yake, to babu yadda za a ce kina so ki dawo kamar yarinya 'yar ƙarama, ba zai yiwu ba. To dole haƙuri ake yi, sai dai me ba a rasa 'yan gyara ɗaya biyu ɗaya biyu ɗaya biyu. Yaya za a yi mutum ya ƙara ma al'aurar shi kauri ko kuma ya ƙara mata tsawo idan har ya zamanto na cuta ne, ba wai haka halittarsa take ba? Shine na kawo zuma, na kawo albasa. Za a samu albasa guda ɗaya a yayyanka ta, ko kuma a'a za a samu albasa iya albasan da ake tunanin za a samu, za a jajjaga sai a matse ruwan albasan. In aka matse ruwan albasan aka samu kaman cikin gwangwanin madara na ruwan albasa kenan, ko yaya yawan albasan yake, idan aka samu cikin gwangwanin madara na ruwan albasa, so za a samu zuma rabin lita, sai a haɗa su guri guda, sai a ba su wuta su sha wuta sosai har sai sun game jikinsu. Wannan ruwan albasan ya riga ya tsotse gaba ɗaya, ainihin sinadarin albasan ya dawo kan zuma. To shine mutum zai ringa sha, na maza ne ba na mata ba ne. Shine mutum zai ringa shan cokali ɗaya da safe, zai ringa shan cokali ɗaya da maraice ko kuma da magariba ko da yamma. So wannan in Allah ya so ya yarda, matuƙar ba wata cuta ke damun shi ba wadda ta shafi ciwon siga ko kuma hawan jini ko kuma yana da matsalar infection, to biiznillahi ta'ala zai samu ainihin abin da yake da buƙata dangane da abin da ya shafi ƙarfin mazakuta. So wannan kenan abin da za mu iya kawowa kenan. Kar mu manta mu ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum.